Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mu rayu a tare kashi na 36. Abba ya ce haka ne? Eh Abba, ta shigo lokacin ina kan sallaya. Bayan na idar da sallah ciki na ya fara min ciwo, sai na ce mata ciki na ciwo yake, shine ta shaƙe min wuya da hijabi. Abba ya ce Na'ima, kin mance matsayin Huda a gidan nan ko kuma Batul bata gaya miki ba ne? Na'ima ta sunkuyar da kai. Batul da tunda suka fara magana bata saka baki ba sai yanzu ta ce haba Alhaji, bai kamata ka dinga gaya musu haka a gaban Huda ba, ko ba komai ai ita ce ƙasan su. Abba ya dakatar da ita da cewa daga yau sai yau Huda ta kasance yarinya kamar Amani da Inaya da Asila, tunda ta zo gidan nan ban bambanta su ba, sannan bata je gidan Mahabub don ta wulaƙanta Na'ima ba. Rashin kunya ba halinta ba ne, na riga da na sani. Na'ima ta fashe da kuka cikin jin nauyin maganar da yake son furta, ya ce Abba, dan Allah ka yi min wata alfarma, tabbas kai mai hankali da biyayya ne. Mahabub, wace alfarma kake nema? Sayin ofis ko me? Abba ya faɗa cikin son jin abin da yake son cewa. Kalmar ta yi masa tsauri, dole sun koyar da kansa, sai ga hawaye shar suna zuba. Da sauri Abba ya tallafo kansa. Tashi ɗaya zuciyar Abban ta yi masa wani iri. Muryar Abba na rawa ya ce gaya min Abba, in har ba zai zamo da takura ba, ina son auren Huda. Ran Abba fes ya ce babu takura a ciki, namiji ai mijin mace huɗu ne. Fata na dai in har hakan ta kasance ya zamo kana yin adalci a tsakanin su. Na'ima ta miƙe tana kuka ta bar gurin. Batul ta bi bayanta. Tunda Mahabub ya fara magana kan Huda a ƙasa har sai da Abba ya ce Huda, kina son Mahabub? Saboda bana son yi miki auren dole. Ba zan taɓa amincewa ba muddin ban ci daga bakin ki ba. Eh ta ce tare da ficewa da gudu. Ta nufi fat ɗin su Amani. Tana shiga ta sallama suka fito dukkansu suka ɗaga ta sama suna juya ta. Sai murna suke, ita kuma tana ta yi musu dariya. Bayan sun zauna suke tambayar ta labarin zamanta da matar Mahabub. Huda ta ce ni ba kula ta nake yi ba. Sun sha hira har da girki suka yi. Can bedroom ɗin Batul Na'ima sai kuka take yi. Batul tana rarrashin ta. Na'ima ta ce wallahi tallahi ba dan ina son Mahabub ba da sai na kashe sura nan, ni dama auren ya takura min ba son shi nake yi ba. Da ƙyar Batul ɗin ta samu ta shawo kan Na'ima har ta haƙura, amma ta yi kashedin sai ta yi wa Huda illa. Abba ya ce Mahabub, ka yi min biyayya, hakan yasa ba zan ƙi amsar tayinka ba. In har aurenka da Huda alkhairi ne, Ubangiji ya tabbatar da shi. Abba ya ƙara da cewa sai mu je can gidan mahaifiyar tata mu ji idan inda komai zai kasance. Godiya Mahabub ya yi wa Abba, kana ya miƙe zai fita. Abba ya ce tsaya ya ci abinci. Mahabub ya ce ai a ƙoshe yake, kana ya fice. Kamar inda boka ya bata kwaɗo haka ta dinga amfani da shi. Ranar kwanan ɗakin Hajiya Ƙarama za ta kulle shi ta zare ke ɗin. A haka har suka yi kwana 6 daga daɗi har Hajiya Ƙarama babu wanda ya taɓa nunar mata da wani abu. Sukan yi wankan su ta ga kamar wani abu ya faru ne. Ganin hakan yasa take tunanin kamar maganin baya yi, ta koma gurin boka. Ya tabbatar mata da cewa magani yayi, dan a halin yanzu ma ko kwanciya da Hajiya Ƙarama baya yi. A nan Hajiya Babba suka yi kaca-kaca da boka har ya ce duk wani asiri nata da ya mata na gurin Alhaji da Hajiya Ƙarama sai ya warware shi. Ta cika baki ta ce ya daɗe bai warware ba. Shi ko ya dinga bai daina ba. Tana dawowa gida sallamar take da wuya daɗi ya nuna ta da yatsa kafin ya ce muguwa jahila, ki fito min da yarana, na san garin yawon bokancin kika siyar da su. Hajiya Babba ta dafe ƙirji kana ta ce ashe boka da gaske ke yi, ya warware komai kenan, har mantuwar da na sa aka saka maka duk ya warware, ita kuma wannan na sa a kulle gaban ka ku daina rayuwa aure. Tana gama faɗa ta fice da gudu da uban gudu, shi kwa dama baya da niyyar hana ta. Cikin tashin hankali Hajiya Ƙarama ta kamo hannun daɗi kafin ta ce dan Allah ka zo mu bi ta, ba mu san inda za ta faɗa ba. Ya bincike hannunsa cikin fushi ya ce yayi ciki. Mayafi kawai Hajiya Ƙarama ta ɗauka tare da lulluɓowa ta fice. Tana zuwa bakin gate ta ga babu mai gadi. Ko da ta tambayi direba da ya fito ta ga toilet sai ya ce mata ai ya tafi gida yau kwanansa 2. Ta fita neman Hajiya Babba lungu da sako, amma Allah bai sa sun haɗu ba. Hakan ta haƙura ta dawo gida ta zauna. Ko da daɗi ya koma bedroom ɗinsa kuka ya dinga, sai yau yake jin ciwon ɓatan Hakim. Abin har ya kai Hajiya Babba tafiya babu ɗan kwali da takalmi, sai gudu take yi tana surutai. Mutane suna ganin ta za su ce ga mahaukaciya nan, ita kuma ta kwasa a guje tana tafiya tana rawa. Tsabar gudu har unguwarsu ta wuce bata sani ba, sai wasu 'yan unguwar ne suka je suna gaya wa Umma ai sun ga ‘yarta tana ta gudu ko haukacewa ta yi, don har rawa take a titi. Kafin Umma ta fito ta zo gurinta da gudu, dole Umma ta ɗauki makullin motar ta yi mata ki zuwa gurin boka. Tana isowa ta yi fakin tare da fitowa da sauri ta ce boka, na ji wani mummunan labari. Rai a boka ya ce in dai har akan yarinyar ki kika zo min to ki tattara ki koma, domin aljanu sun riga da sun yi aikin su. Umma ta watso idanu waje tare da cewa su da su hannunku ta shiga wannan halin. Boka ya kwashe da dariya. Kana ya fara yi wa kansa kirari, sai ni shege ɗan banza, sai ki ɗan Tumar sai ni arne surutai dai mara kan gado haka ya dinga yin su. Tunda ta lallaɓa shi ta zo yi dole ta sunkuya a gabansa, kana ta sake cewa, "Boka, ka taimake mu, dama su biyu ne da ita, wannan ita ce take kula da ni," ta faɗa tana share hawayen da ke ambaliya a fuskarta. Ke matsiyaciya, saurara ki ji, nan ba gurin dawo da abu baya ba ne. Ki duba abubuwan da suka shuɗe sannan ki duba na yanzu. Na da baya dawowa, na yanzu kuma tafiya yake yi. Idan da muna maganin abin da ya faru ya wuce, da mun dawo mata da ɗanta. Tashi ki ba mu guri. Umma ta kurma ihu tana salati tare da miƙewa tana ci gaba da roƙonsa. Cikin hargagi ya ce, "San baki da hankali, mu ba a yi mana wannan shirman da kike yi, ki ɓace min a nan ko in sa su ɗan manduƙulƙul su kai ki mazaunin su." Umma ta fice da uban gudu tana gyara zaman takalmanta da ta riga ta cire, tana fita tana kukan nadama. Ko da ta shigo mota kifa kanta ta akan siyarin motar sakamakon wani kuka da ya sake kubce mata, sai da ta yi mai isarta kafin ta kunna wayarta kana ta danna lambar Fauziya. Hankali a tashe da Fauziya ta ji muryar Umma sai da ta tsorata. Cikin kiɗima ta ce, "Umma, mai ya faru? Da Allah ki sanar da ni." Umma ta ce, "Hajiya ta haukace." Har wayar Fauziya tana faɗuwa ƙasa tsabar kiɗima tana kuka ta ce, "Umma, kina ina?" "Ina gurin boka. Na yi masa magana akan yayi haƙuri ya taimake mu, ya ce ba zai iya ba, ya kore ni." Fauziya ta ce, "Umma, ki dawo gida, ga nan zuwa." Umma na ci gaba da kuka ta yi wa motar ki ta fita a jejin da bala'in gudu. Ikon Allah ne kawai ya kai ta gida. A ƙofar gate ɗin su ta yi fakin kana ta fito da sauri ta shige gida. Idanuwan ta shiɓe-shiɓe da hawaye. Tana shiga ta faɗa ɗakinta tana cewa, "Shikenan, mun shiga uku." Baba da ke zaune yana danne danne a waya ya ce, "Ina kika je na dawo ban same ki ba?" Cikin masifa ta ce, "Ni dalla ka ƙyale ni. Kana ganin Hajiya ta haukace daga gidan mijinta ta nufi wani guri, wallahi ko duniyar ta babu wanda ya je." Baba ya miƙe tsaye dafe da ƙirji kafin ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya hakan ta faru? Tambaya ta kake ni ma ina na sani," ta faɗa tana hararsa. Rayuwar su Iffat da Hakim ta koma rayuwar jin daɗi saboda tunda aka siyo wa Hajiya Bilki keji, Khalil ɗin ya zuba su ya ajiye su a ɗakin da yake kwana. Musamman zai sanya a dafa musu indomi ko wani abinci daban su zai zuba musu su yi ta ci suna yi masa wasa. Khalil maraya ne tun bayan da mahaifinsa ya rasu suka shiga halin rashin jin daɗi. Babban ɗan kasuwa ne yayin da ya siya wa Hajiya Bilki Napep ya ce ta ba da haya. Yawanci mutanen garin Kano sun san shi duba da zaman mutunci da tausayin talakawa da yake da shi. Kwatsam ciwon ajali ya same shi, ciwon ciki na rana ɗaya, kafin a kai shi asibiti rai ya yi halinsa. Sosai ‘yan uwa da abokan arziki suka shiga ainihin mutuwarsa. Alhinin mutuwarsa. Bayan ta fita daga takaba, ‘yan uwanta suka yi maganar raba gado. An raba shi kamar inda musulunci ya tanadar. Aka bar wa Hajiya Bilki gidan take zaune saboda yana da kuɗi sosai. Ta ci gaba da juya gadon Khalil ta hanyar ci gaba da sana'ar da mijinta ya ɗora ta akai, wato bayar da mashina. Allah ya sanya mata albarka a ciki har take yi wa ‘yan uwa da abokan arziki alkhairi. Ita ma kusan ta gado kyauta irin tasa ne, shi yasa Allah yake daɗa buɗa mata ko da yaushe. Kamar ko da wani sati, yau ta kasance ranar Juma'a, tana sadakar suga da dabino ta bawa yara su kai mata makota. Wani yaro ya ƙwanƙwasa ƙofar gate ɗin gidan Tasnim, ta taho sanye da hijabi kana ta buɗe gate ɗin. Kasancewar mai gadi su ne ya je sallah, wai gashi in ji mai nan gidan ta ce a kawo miki. Tasnim ta karɓa tare da cewa Allah shi karɓa. Ta cire ₦50 a hular da ke kanta ta miƙa masa, ya yi mata godiya ya fice. Tana zaune akan doguwar kujera, ta ɗauki dabino guda ɗaya ta sa a baki, ta ji sallamar Zaharaddin. Da sauri ta miƙe tare da zuwa ta rungume shi. Duk da ƙibar da take da shi bai hana shi ɗaga ta sama ba, yana juyi da ita yana cewa, "Mata na kin ƙara ƙiba ko kin yi mana ajiyar bebi ne a nan?" Ya faɗa yana nuna mararta. Murmushi ta yi tana ɓoye fuskar ta a kafaɗarsa. Bayan ya sauke ta ya nemi guri ya zauna a kujera mai zaman mutum biyu kafin ya nuna mata gefensa ya ce, "Zo ki zauna." Zama ta yi kusa da ciki. Cikin shagwaɓar murya ta ce, "Hmm." Daga gidan nan an kawo sadakar suga da dabino. Zahraddeen ya yi murmushi kafin ya ce, "Allah ya gafarta wa mijin Hajiya Bilki, mutumin arziki wallahi. Lokacin da nake ginin gidan nan shi ya sanya aka dinga kawo min yashi." Tashi ɗaya Tasnim ta ji matar ta shiga ranta ta ce, "Yaya zaka kai ni gida? Me zai hana ni ma ina zuwa lokaci zuwa lokaci in duba Kalli saboda yaron akwai shiga rai." Ta miƙe ta wuce kicin ta ɗauko masa abinci da in har ranar Juma'a ne to shi take yi. Tuwon shinkafa da miyar egusi sai busasshen kifi da ya wadaci miyar. Sannan ta sanya ganyen ogu. Masha Allah, abincin a ido yayi kyau bare a baki idan mutum ya ci. Lokacin har an daɗe da sakkowa daga sallar Juma'a har za ta wuce dining da tiren abinci ya ce ta kawo kan kafet ta ajiye su ci a nan kamar inda ya buƙata hakan ta yi. Bayan ta ajiye ta ɗauko ruwan gora ta dawo ta ajiye. Dama ta riga da ta ajiye kwaf ta buɗe ta sanya musu abincin suka fara ci. Loma ɗaya Zahraddeen ya kai bakin sa ya lumshe ido tare da cewa, "Lallai Na kasance mai sa'a. Tasnim ta yi murmushi tana cewa, yayin ina ji a jikina kamar Tasnim tana raye. Ajiye cokalin da yake cin abinci yayi kafin ya ce, ni yanzu ba zan iya bambance kamanninta ba. Cike da nuna damuwa Tasnim ta ce, ni kam zan iya bambancewa, ko ita na gani na san ɗiyata ce. Ta miƙe a hankali ta ɗauki hijab ɗinta da ke kan kujera kafin ta ce, zan shiga in yi wa Hajiya godiya. Bai hana ta ba ta fice. Da sallama ta buɗe gate ɗin gidan kafin ta gaishe da mai gadin ta wuce ciki. Kasancewar gidan babba ne, ta yi tafiya sosai sannan ta iso fat nasu Hajiyar. Da sallama ta ƙarasa tare da shiga kai tsaye. A falo ta same su ita da Khalil ta ɗan kejin tsuntsaye a tsakiyar falon. Sake yin sallamar ta yi tana faɗaɗa fuskarta da murmushi. Hajiya ta amsa cike da fara'a tana cewa, maraba da zuwa, zauna mana. Tasnim ta zauna kusa da Khalil. Bayan sun gaisa da Hajiyar, Khalil ya gaishe ta ta amsa. Tasnim ta ce, daga wannan gidan ne da ke jikin naku, matar Zaharaddin ce. Hajiya ta washe baki tare da cewa, lallai kuwa, dama ina son ganin sa in ce yayi mana rowarki, ashe kina hanya. Ga baki ɗaya hankalinta na kan tsuntsaye da suke wasa a cikin jejin. Ta yi murmushi kafin ta ce, tsuntsayen sun yi min kyau. Khalil ya ce, nawa ne, a bishiyar gidanmu suka zo shine na kama su. Tasnim ta ce, ka bani aron su, zan kula maka da su. Ga mamakin Hajiya sai ta ga ya miƙa wa Tasnim rigar. Ta ce, wow, gaskiya kana da kirki, zaka bi ni gidanmu? Khalil ya gyaɗa kai. Hajiya ta yi dariya tana cewa, lallai kin yi sa'a tab. Tasnim ta riƙe masa hannu suka fita, ta mamance da maganar godiyar da ta zo yi. Ɗayan hannunta riƙe da kejin tsuntsayen har suka iso gidansu. Ta shiga da kejin ɗakinta. Lokacin Zahraddeen ya yi shirin fita, da sauri ta ce, ina zaka je? Wallahi Hajiya ta ce jikin ya motsa, kin san hawan jini, shine zan tafi. Tasnim ta kwaɓe fuska tare da kallon tsuntsaye, ta kuma kalli kalli kana ta ce, idan zaka je zo mu tafi. Zahraddeen ya ce, a Ibrahim, ikon Allah, iko ne a gidanmu. Khalil ya yi murmushi yana ruga da gudu ya samu Hajiya ya gaya mata. Sai da ta sauya masa kaya zuwa shadda fara wacce kafin Tasnim ta fito sai da ta ajiye tsuntsayen, aful da taliyar da ta dafa da safe. Tana fita a mota take cewa Khalil tsuntsaye sun burge ta, yayi haƙuri ya bar mata a gidanta, kullum sai ya dinga zuwa suna gaisawa. Idan ma bai yarda ba za ta dinga kawo masa. Shi dai Zahraddeen dariya yake musu domin kuwa ya ɗauki abin nasu a shirme. Kai tsaye wuce gidansu sai da ya hon aka buɗe masa kafin ya shigar da motar ciki. Suna zuwa parking space yayi parking suka fito dukkan su, kana suka shige ciki. Tasnim na riƙe da hannun Khalil, shi ya riga su yin gaba, su kuma daga baya suka shigo. Suka gaishe da Hajiya tana zaune akan katifar da aka fito mata da shi falo. Tasnim ta yi mata ya jiki, ta amsa da yayi sauƙi. Ya wajen su uncle da Hajiyan taki? Tasnim ta amsa da suna nan lafiya. Amma Hajiya jikin da sauƙi ko? Eh, na ji sauƙi, ciwon kai ne da yake damina. Zahraddeen ya amsa da cewa, Hajiya kina shan maganin ki kuwa? Ina sha Zahraddeen. Hajiya ta faɗa tana riƙe tana yakice rigar da ke jikinta. Sai bayan aka yi sallar la'asar sannan suka koma gida. Bayan sun shiga gidansu Zahraddeen ya riƙe hannun Khalil ya kai shi gida. Hajiya Bilkisu ta dinga tsokanarsa suna ta wasa da dariya. Zahraddeen ya ce, Ibrahim ka mance baka ɗauko tsuntsayenka ba. Khalil yana tsalle ya ce, ai na barwa anti ta yi min kiwon su. Hajiya Bilkisu ta ce, Zahraddeen ɗazu matarka ta shigo, wallahi na yaba da hankalinta, tana da kirki sosai. Ya yi murmushi can anjima ya miƙe tare da sanya hannu a aljihu ya miƙa wa Khalil 500 sannan ya wuce gida. Lokacin da ya shiga falon ya samu Tasnim ta haɗa musu madara da siga a roba mai faɗi sai sha suke yi. Cikin fada ya ce, baby na, me yasa zaki dinga almubazzaranci da abinci? Cikin ƙasa da murya ta ce, afwan yaya, su ma kamar mutane suke tunda suna da rai, sai dai ba za su yi abin da mutane za su yi ba. Zahraddeen ya ce, haka ne, amma matsayinsu daban da na mutane. Ta rungume shi ta baya tana cewa, ni fa ina jin son sa cikin jikina har zuciyata. Zahraddeen ya yi murmushi kafin ya ce, ke kan baki da wuyar sabo da abu. Yana cikin magana wayarsa ta yi ringin, ya ɗaga da sauri kasancewar ya ciro ta aljihu tun bayan da ya shigo. Ya ɗaga da sallama saboda muhimmanci wanda ya kira. Cikin ladabi na ji yana cewa, ina gida. Daga can ɓangaren mutumin ya ce, insha Allah muna nan zuwa. Mahaifinka ne ya ce dole a yi sauka Alƙur'ani a gidanku. Shi ma na yi masa jiya. Har Zahraddeen ya ce, ni fa gidana babu komai. Kullum sai mun yi. Tasnim ta rufe masa baki da tafin hannunta kafin ta buɗe tana hararsa. Allah ya kawo ku lafiya. Ya faɗa yana hararar Tasnim. Sai da aka yi sallar isha'i bayan sun yi malamin ya zo ya ce daɗi bai samu zuwa ba. Aka buɗe masa ɗakin baƙi domin kwana zai yi karatu shi da wani saurayi. Tasnim ta tafasa ruwan Lipton wanda ya ji citta da kanumfari da na'ana'a, ta haɗa musu da gwangwanayen madara da Milo har da su Nescafe. Ta dawo ɗaki gabanta na tsananta faɗuwa. Gashi Zahraddeen ya shiga wanka a ɗakinsa. Tunda suka fara karatun gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta domin tsuntsayen sau fufu suke yi kamar za su fito daga kejin da ta mayar da su. Sam ta kasa yin wankan, haka ta kwanta. Zahraddeen da ya shigo bedroom ɗinta yana sanye da kayan barci ya bi lafiyar gado tare da janyo ta jikinsa kasancewar ba ta cikin nutsuwa.
Tsuntsayen ta buɗe su, ya nemi guri a falon kan kujera mai zaman mutum biyu ɗaya ya zauna, kana ya jingina da bayan kujerar. A hankali Hakim ya fito, sai Iffat ta biyo bayansa, suka sunkuyo dukansu kamar masu cin wani abu. Abin mamaki kamar amana, sai ga Hakim ya dawo mutum a gaban Tasnim. Kafin ta gama cika da mamaki, Iffat ita ma ta koma kamannin ta sak. Tasnim suka fara kallo kallo. Zaradin da ya fara gingiɗi ya waro idanuwa, saboda a wannan halin na firgici barcin ya ƙaurace wa idanuwansa. Ya miƙe riƙe da ƙugu ya ce, "Mutum ko aljan?" Abin mamaki da ni ma ya bani mamaki. Kwakwalwar Iffat ta dawo daidai. Masha Allah, za ta iya tuno wasu abubuwa daga cikin rayuwarta. Hakim ya ce, "A da mu mutane ne, ba mu sanya aka yi maka koma haka ba." Iffat ta ce, "Sunansa Yaya Hakim, ni kuma Iffat, a gidan su Ishat ake kira na." Sai kuma ta fashe da kuka tana cewa, "Ni dai ku nemo min mahaukaciyata." Zaradin ya miƙe a firgice. Tasnim ta fashe da kuka yayin da Hakim ya zuba musu idanu. To masu sauraro, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.